Min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kun duba za ku ga mun ɗan makara ko? To da Allah ayi haƙuri, za mu yi sanadin karatun, kada mutum ya tambaya sai mun gama. An gane? Duk ma abin da baka gane ba za ka iya rubutawa, in mun gama sai kai tambaya, saboda kada mu samu break a ciki. Za mu tashi sabon babi ne. Kan nan idan mutane ba su manta ba, muna karatun Muwaɗɗa ne na Imam Malik. Yau a bugun da ke hannunmu na masallacin nan za mu tashi a shafi na 86 daidai. Kan nan za mu duba babi na 15 ne. Za mu tashi akan hadisi na 377 daidai. Babu wada'ul yadaini ihdahuma alal ukhra fi salati. Babu da ke bayani akan ɗaura hannaye ɗaya kan ɗaya a cikin sallah. Shi ne wanda muke kira mutum ya ɗaura hannu, wasu suna kiransa za a yi ƙabdu ko kuma za a yi wada'u ko kuma duk ma yanda za mutum ya sanya mata suna, amma dai ɗaura hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah da kuma hukuncinta. Kada kowa ya manta muna karanta littafin Imam Malik ne, Ibn Anas, wanda akan karantarwarsa mazhaba ta Malikiya take. Haddathani Yahaya an Malik, labari ya zo ya ce an ba mu daga Yahaya an Maliku an Abdulkarim ibn Abil Makhariq. Abdulkarim ibn Abil Makhariq ko kuma Abdulkarim ibn Tariq ko kuma Abdulkarim ibn Qais. An gane, muna kiransa Abdulkarim ibn Abil Makhariq al-Basri, mutumin Basra ne. Bai taɓa zuwa, bai zo garin Madina ba, Malik kuma bai taɓa zuwa garin Basra ba. Sun haɗu ne a aikin hajji a garin Makka. Mafiya akasarin malamai sun tafi akan da'ifi ne ittifaqan. Kuma kusan wasu ma suna ganin sa matrukul hadis ne, ba za a yi amfani da hadisin su ba, ana bari. Imam Malik bai san shi ba gaskiya, domin sun haɗu a Makka ne. Mutum ne mai yawan shuru shi Abdulkarim ibn Abdul Makarik, bai da surutu sosai. Duk da za ku tara akwai malaman da suka rawaito hadisi daga gurinsa, a muƙaddama ta Sahih Muslim ya kawo hadisi daga gurinsa da kuma wasu malamai dai haka, amma dai ala ayyi halin da'ifin mutum ne, ba a karɓar hadisinsa. Maliku kuma ya rawaito hadisi daga gurinsa, kusa yana ganin hadisai guda uku ne, wannan suna ɗaya daga ciki, amma kuma bai rawaito hadisan hukunci a wurinsa ba. Wanda kuma ada ce ta Maliku, akan samu ruɗa. Shi kanshi Imam Muslim ya rawaito hadisi daga wajen wani bawan Allah wanda shi ma ya ruɗu da irin ɗabi'ar da ya gani nashi na zahiri, saboda bai yi mu'amala da shi a can inda ya taso ɗin. To wannan Abdulkarim ibn Makhariq al-Basri annahu qala, shi yake cewa inna qala, ke cewa min kalami nubuwa, yana daga cikin kalmomi na annabtaka, shine kalma ta annabtaka. Za ku ga na ce inna saboda hankali na tafi akan wasu ruwayoyin. Ina fata an fahimta. Ke cewa to min kalamin nubuwa, daga cikin kalmomin manzantaka wanda aka gado. Wannan maganganu ne waɗanda annabawa suna faɗa, kuma magana ce da cikin wanzajjiya, an santa, ma'arufiya ce, ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye su a wurinsu ba. An gane me nake nufi? Imam Malik rayuwar da ya rayu a garin Madina, kuma ya rayu da burbushin taba'ai a garin Madina waɗanda suka rayu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Garin Madina cike take da abin da aka taso na ibada ma'arufiya wanda manzon Allah sallama ya mutu a kanta. Duk da cewar mafiya akasarin waɗanda kuma suka yi wannan rayuwar da manzon Allah sun bar garin Madina. An gane? To shi yasa ba za ka taƙaita ilimi a garin Madina ba, ilimi kan yaɗu a ko'ina, domin mafiya akasarinsu waɗanda suka ragu a garin Madina ‘yan kaɗan ne. Mafiya akasarinsu sun bar garin Madina bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma kamar da kowa ya san shi al'amari na ilimi, wani na iya sanin abin da wane mai bai san shi ba. To shi yasa ilimin ya yaɗu, ana zuwa Basra a nemo ilimi, ana zuwa garin Sham a nemo ilimi. Shi yasa za ga akwai ilimi wanda yake Hijazi, wani kuma wanda yake Shami ne, wani gashi nan duk ana samu har Misra ana zuwa a nemo ilimi, domin akwai sahabban manzon Allah da suka tsallaka wa'annan guraren, waɗanda kuma suka yi rayuwa da ɗalibai kuma aka nemi karatu a wurinsu. Shi yasa ilimin ya yaɗu a ko'ina. Allah Ubangiji mana jagoranci. To amma wannan yana faɗin abubuwan da yake kalmar magana ce ta annabtaka, annabawa sun faɗe ta, ma'arufiya ce. Shine idza lam tastahi, idan baka jin kunya malam, faf almashi ita, ka aikata abin da ga dama kawai. An gane me nake nufi? Ibn Abdulbarr ke cewa wannan al'amuri ne, amma ma'ana ce, ma'anarta alkhabar ce. Kamar umarni ne ka ɗauka, an baka jin kunya ka aikata. Amma abin da ko ake so a gaya maka shine wanda baya jin kunya zai yi abin da yake so ne kawai.
Ina fata an fahimta. Akwai irin waɗannan kalmomin da yawa zaka tarar ana ambatar ta, malamai sun faɗe ta da yawa. Ina fata an fahimta. Ibn Abdul Barr shi ma ya ambace su, shi ma Imam Zarqani ya ambace su cikin sharhinsa na Muwatta. Irin waɗannan kalmomi waɗanda mutanen annabawan baya ma da suka shuɗe sun faɗe ta, kannan sahabban manzon Allah sun faɗe ta. Akwai bayanin da manzon Allah yake cewa idan mutum ba zai daina shan giya ba, an gane me nake nufi, ya je ma ya je ya ta yanka, wato in ka san ba za ka daina sai da giya ba ko ka daina shan giya, to ka je ka dinga yanka aladu. Kaga wannan ai ba a ce aka ka yanka alade ba, ba umarni aka maka ba, dan kana sai da giya kuma sai ka yanka alade. Ina fata an fahimta. Ko kuma a magana na Abu Huraira da yake cewa duk mutumin da yake da damar da zai yanka bai yanka ba na layya, to da Allah kada ya kusanci masallatan. Ina fata an fahimta. Ko kuma a magana ta Umar ɗan Khaɗɗabi da yake magana cewa duk mutumin da shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sa'a ta yin aikin hajji yaki, falyamut yahudiyan aw nasaraniya, ya je can ya mutu a Bayahudi ko a Banasari. Ina fata fa mayyul kafin nari khairun amma ya'ti aminan mi yawmal qiyamati i'malu me ma shi'tu. Ba umarni ba ne, ana faɗa maka cewa kawai kai dai ka zo ka ce Allah ya ce i'malu me ma shi'tu, ya riga ya faɗa maka dalili. Idan har baka yadda ka bi wannan hanyar ba, to in kai wancan abin da ka ga dama, to ga inda zaka faɗa. To duk mutumin da baya jin kunya, to ya aikata abin da yake so ya aikata. Ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Mun karanta a cikin sura mai albarka, aka ce wa ja'atu idahuma tamshini ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra mai ma saqaita lana. Da Allah yake ba mu labari akan ƴaƴan wannan bawan Allah da suka zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ɗaya ta dawo tana tafiya a cikin mai kunya. A gane me nake da haka? Kunya ɗabi'a ce mai kyau. Alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Shi kunya baya zuwa sai da alheri. Akwai maganganu sosai da aka faɗa akan kunya. Duk mutumin da baya jin tsoro a waƙibul layali, to shi ma fasna masha, ya aikata duk abin da ya ga dama. Idan baka tunanin irdi ɗinka, baka duba mutuncinka, baka jin kunyar wanda ya halicce ka, baka jin tsoron wanda ya halicce ka, baka jin kunyar waɗanda su kuma halittarsa aka yi, to duk abin da ma ga dama ka je kai. To shi ma ba umarni ake ma ba, in kana da hankali dai sai ka fahimci inda magana take. Kada wada'ul yadaini ihdahuma alal ukhra, da kuma ɗaura hannaye ɗaya kan ɗaya fi salata a cikin sallah. Yada'ul yumna alal yusra, sai ya sanya dama akan hagu. Ina fata an fahimta. Wannan da kuke ta kallo daga cikin kalmomin manzanni in ji malam, amma ku gane shi hadisin da muka rawaito akwai ruwaya ta Imam Bukhari wanda yake shi ma ruwaya ce mai marufiya ta Ukbata ibn mai Amru. Ina ganin duk mutane sun santa, idza lam tastahi fasna min ma shi't. Amma iya wannan babu wannan dogon labarin da ya zo daga nan gurin. Haka ko da kana kallon hadisin maya ne, kana kallon akwai ɗan matsala akan wannan hadisi na Abdulkarim ibn Abdul Makharik, zaka ga shi Maluku ya karɓi abin da yake ma'arufi ne na ingantaccen magana ce. Kamar misali idza lam tastahi fasna ma shi't, wannan kalmar ma'arufiya ce. Ina fata an fahimta. Kuma ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Uqbata ibn Amru, ko kuma Uqbata ibn Amru wanda muke kira Abu Mas'ud al-Badri. An gane? To wannan hadisi ne ma'arufi, kowa ya san shi. Cewa in baka jin kunya, malam, ka je kai abin da ga dama kawai. An gane? Domin duk wanda baya jin kunya ba abin da zai gagare shi kuma ya aikata. Shi yasa in ka za ka roƙi Allah abubuwa, ka roƙi Allah kunya. An gane? Idan kana da kunya, to zai wahala ka aikata abin kunya kuma. To shi kuma abin kunya shi ke kai mutum wutar jahannama. An gane? Da kuma ɗaura hannu ɗaya kan ɗaya shi ma a cikin sallah. A ɗaura dama akan hagu in ji Imamu wa Malik. Kaga ita ma wannan maganar ma'arufiya ce. Ina fata an fahimta, ma'arufiya ce, ingantacciyar magana ce. Misali akwai hadisi na Abdullahi bin Abbas wanda Imam Tabarani ya rawaito, kannan kuma akwai hadisi na shi ma Abu Huraira, shi ma ruwaya ta Imam Tabarani. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha, akwai ruwaya ta Sa'id ibn Mansur, akwai kuma ruwaya ta Tabarani. Ibn Abbas zai ruwaya sa ingantacciya ce, kuma ma'anonin za a ga mutaqarabai ne, wanda manzon ke cewa umirna ma'asharal anbiya, mu an umarce mu, mu taron ne annabawa. A gane me nake nufi? An umarce mu bi ta'jil sahur, ina fa bi ta'khir sahur wa ta'jil fitr, ya ce wada'ul yumna alal yusra fi salati. Yace mu taron annabawa an umarce mu da gaggauta wato buɗe baki, jinkirta sahur, kan nan mu ɗaura hannun dama akan na hagu akan kirazanmu a cikin me sallah. Wannan hadisan sai inganta. Akwai hadisi na Wa'il ibn Hujr, ruwaya ta Abu Dawud da na san kowa ya santa. Akwai ruwaya ta Alqama ibn Wa'il an abihi, shi ma dai ta Wa'il ibn Hujr din, yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirjinsa a cikin me sallah. Da hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud, yace ya ɗora hagu akan dama, manzon Allah ya kanshi ya canza masa ɗorawa. An gane me nake nufi? Wayannan maganganu ne na Imam Malik wanda yake ma'rufi ne, duk da cewar akwai ruwaya da aka rubuta daga wajen Imam Malik inda ya nuna cewar wato ba a ɗaura hannu akan ƙirji a cikin sallah, ana irsalanta ne. Wannan ruwaya ce da aka rawaito daga wato ainihin shi Ibn Qasim, ma ɗalibansa wanda yake mai a garin Misra, kuma ra'ayi ne na Lais ibn Sa'ad, ina fata an fahimta, wanda kuma su ɗalibansa ne 'yan garin mai Misra wanda suka tafi akan za a yi irsali, cewar har ma in ta kama za a ɗora hannu akan ƙirji sai a cikin nafila, saboda ɗulul ƙiyami akan ɗauki lokaci ana yi ne sallah a tsaye, in mutum ya gaji sai ɗora hannunsa akan ƙirji. Amma dai ɗaliban Maluku 'yan garin Madina kamar su Abdullahi ibn Wahab, ina fata an fahimta, da kuma sauran ɗalibansa na garin Madina, gaba ɗaya abin da suka rawaito daga wajen Imam Malik shine wada'ul yadaini ihdahuma al ukhra me fi salati, ana ɗora hannaye ɗaya kan ɗaya a cikin me sallah, fi nafila wal farida, a cikin nafila da kuma farilla. Wannan shine abin da yake ma'arufi, kuma ita ce ra'ayi na su Abu Hanifa, shine ra'ayi na Imam Shafi'i, shine ra'ayi na Ahmad ibn Hanbal, Dawud Nabahani, shine muke kira Dawud Zahiri, da kuma sauran malamai duk sun tafi akan wannan ra'ayin. Imam Al-Auza'i ya tafi akan duk wanda kai ɗaya ne, in ka ga dama ka ɗaura, in ka ga dama me ka saki. Wannan shine ra'ayi na Imam wa Auza'i. Shi ma akwai dai maganganu sosai. Shi ma Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ra'ayin da ya tafi akai shine sunna ce mai kyau ɗaura hannu akan me ƙirji, amma ba wajibi bane. Mafiya akasarin malamai ba su tafi akan wajabta me ɗaura hannaye akan ƙirji a matsayin me abin da yake wajibi ba, amma dai ba gane yana daga cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka. Ana tare da ni? To, wa ta'jilul fitr, da kuma gaggauta buɗe baki. Ana so kai maza maza ka buɗe baki, akwai lada a cikinsa. Idan kai aka yi azumi da rana ta ne ta faɗi, shi buɗe baki ba a jiran kiran sallah. Abin da kawai ake jiran kiran sallah shine sahur, saboda ana so a jinkirta shi, ana so a jinkirta sahur. Shi yasa ba lokacin kake dubawa ba, kana sauraron kiran mai sallan, mai kiran sallah ne. Idan ya kira sallah sai ka daina cin abinci. Da haka mutane sukan yi tambaya sosai, akramukallahu, yaushe ne ake daina ne cin abincin sahur? Shine aka kira sallah. An gane me? In aka kira sallah sai ka daina cin ne abincin sahur. Yasa ana so a kai ta can ne ƙarshe. Wannan akwai alheri a cikinta. Manzon ke cewa tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, lalle a cikin sahur akwai me albarka sosai. Da haka wata aba ce da take da albarka, a yi sahur akwai albarka sosai a ciki, zai dan baka ƙarfi, zai baka annashuwa. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, in ka Allah ya baka sa'a sai ka tara azumar har an kai shi ba a samu mai wahala ba. Wahalar azumin ka ba shine lada ba. Sannan kada ka manta, na biyu kuma shine shi kuma ta'ajil fitra, shi kuma shan abin da mune kira shi kuma me ake kira? Okay, ta'ajil fitra ma ya fara kawowa nan ko gaggauta me ake kira shi buɗe baki. Za a gaggauta buɗe baki kawai a gaggauta. Kuma ka gane gaggauta buɗe baki akwai lada a ciki, kuma sunna ce ta manzala sallallahu alaihi wasallam. Da ka ga rana ta faɗi, maza maza ka fara cin wani abu. An gane ko dabine ne ka samu ko kuma ruwa ne ka samu, kuma ka samu kankana, ana son dai ka samu abu mai ɗan zaƙi, ko da mangoro in baya ɓata maka ciki, ko ka samu apple ka sha, duk da Ibnu Qayyim ya ce yana kawo daƙiƙanci, wallahu a'lam, ba ni na faɗa ba. An gane da yake nufi. To duk waɗannan abubuwan mutum zai ɗan yi, sai kai maza maza sai ka sha domin ka ɗan samu ƙarfi ne a jikin ka ɗin, shi ma aba ce mai kyau. Ina fata an fahimta. Kuma kada ka manta azumin mutum na ƙarewa rana ta faɗi. Da aka jinkirta shi babu wani lada dan ba azumi kake ba. Maza ka ce idza aqbala laylu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fuskanto na daga yammaci kenan ko Daga gabashi ka ga dare ya taho, daga yammaci kuma ya fara bada me baya, azumi ya ƙare. Da haka in ka zo ka ce wai kai sai ka ga taurari, ka ɓata kanka ne lokaci da shi sa babu lada. An gane? Azumi na ƙarewa ne daga lokacin da rana ta me ta faɗi, ko ka ci abinci ko kar ka ci ko ma me, daga nan an rufe ƙofar ba da ladan me azumi. An gane? Allah Ubangiji mana jagoranci. Wannan kusan abu ne wanda yake ma'arufi. Yake cewa wal istina'i bis sahur, da kuma jinkirtawa ga sahur, a ɗan dakata sosai a yi sahur, shi ma wani abaci wanda yake haka suka riska gurin annaba. Na kawo muku wayannan hadisan na Abu Huraira, na Imamu na Aisha radiyallahu anha, da kuma hadisi na Abdullahi bin Abbas da na ce da ku hadisi ne ingantacce, wanda dukkanin waɗannan suka tafi akan ma'anar manarkata su annabawa da wannan aka umarci. An gane? Da haka Imam Malik ya yi gaskiya, maganganunsa gaskiya ne. Ina fa duk da cewa Abdulkarim ibn Abdul Makhariq akwai ne kalam a kansa ta ɓangaren yanayin ƙarfinsa. Wa haddathani an Maluku, ya ban labari daga Maluku, an Abi Hazim ibn Dinar. Abi Hazim ibn Dinar mun taɓa magana a kansa, sunansa Salama ibn Dinar. Sunansa kenan. Siƙa ne kuma mashuhuri wanda yake ruwaya daga wajen Sahal ibn Sa'ad Sa'idi. An gane me nake nufi? Kuma wasu malamai suna kallon ba shi da ruwaya sai daga wajen Sahal ibn Sa'ad Sa'idi. Da haka bai rawaito hadisi daga wajen wani sahabi ba sai Sahal ibn Sa'ad Sa'idi. Ɗansa ya tabbatowa da mutane cewar mahaifinsa bai da ruwa daga Abu Huraira. Da haka za mu ce da shi dai suka ne mashahuri, babu wanda bai yarda da shi ba akan ni nagarta, yana daga cikin manya-manyan malamai na addini a garin Madina. Ina fashi wannan Abu Hazim, Sufyan Sauri, Sufyan ibn Uyayna, Malik ibn Anas da kuma malamai da dama sun yi karatu a hannun wa Salama ibn Dinar. Na taɓa kawo muku wata magana a kansa da yake cewar ya ce ishtaddat ma'unatu dunya wal akhirah, ya ce akwai wasu nauye-nauye na duniya da lahira, ya ce sun yi nauyi. Yace matsalar lahira da abin kirki la tajidu laha a awana, ba ka samun mai taimaka maka a kansa. In dai ka ce za ka yi aikin kirki, to kai kaɗai. Shi yasa daga cikin kuskure na ɗan adam, wai ka zo ka ce wai za ka yi aikin kirki, wai kana jiran sai wani ya ne mara ma, ka faɗi daga nan, ka faɗi kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya faɗa masa a cikin Alƙur'ani akan fita yayi jihadi, a ce la tukallafu illa mi nafsahu haridul mu'minin. Kawai kai aka kallafa aka kwadaitar da mu'minai. Al'amari na aikin alheri malam, kawai kai aka me kallafawa, ba wai sai al'umma sun taru sun yi ba. In taimako za a kawo na addini ko na gini, duk lokacin da kake tunanin ai wane ma zai bayar, bari in ba da kaza, daga nan kame ka faɗi kawai. Wallazina la yajiduna illa ne juhudahum ne liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq me mimma atahu Allah. Duk wanda zai ciyar, ya ciyar daga irin yalwar da Allah ya bashi. Idan Allah ya baka ƙarfi, wannan iya abin da zaka yi ne, ƙarfinka ne ka je ka yi. Kada ka yi tunani akwai wane, akwai wane, akwai wane, su ma su kawo a haɗa. Babu ruwanka da wani. Ina fata an fahimta. To shine abin da shi malam ke faɗa, ya ce shi matsala ta lahira, ya ce la tajidu laha awana, ba ka samu masu taimaka maka akai, kai kaɗai ne. Yace shi kuma ma'una ta wato ainihin ta duniya kuma ce tana da wata matsala. Babu wani abin da kake ƙaunar ka yi shi ko kake kwaɗayin sa, wallahi face sai ka samu wani fajiri ya riga ka yi. Da haka duk abin da kake so ka zama a duniya, akwai ɗan iskar da ya riga ka. Ba mutumin kirki ba, ɗan wa? Ɗan iska. An gane me nake nufi? Yace sai ka riga ka. Mulki kake so ka, akwai ɗan iska da ya riga ka mulki, ga Fir'auna. Kaga kenan duk inda kake tunanin mulki da kake so, to akwai ɗan iskar da ya riga ka mulki, Fir'auna ya riga ka. An gane me nake? In kana so kai kuɗi, akwai ɗan iskar da ya riga ka kuɗi, waye shi? Ƙaruna. Shi kuma ya riga ka yin kuɗin. Ina fata an fahimta. In ƙarfi kake so, Allah babu labari akan Adawa. Wa amma adu fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu me man ashaddu minna quwwa aw lam yaru anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. In ƙarfi kake so kai, wasu sun riga me sun fi ka ƙarfin kuma in iska. Yace matsalar duniya kenan. Duk lokacin da kake so kai wani abu na duniya, sai ka samu wani fajiri ya riga ka yin ta. Wannan magana ce ta Salama ibn wa ibn Dinar, wanda muke kiransa da Abu Hazim al-Madani. Ina fata an fahimta. Kuma akwai wata magana da nake so, ya ce wallahi wani lokacin yana so ya wa'azi, ya ce bai ga wani maudu'i ma na wa'azin ba, ya ce wallahi kuma baya nufin kowa da wa'azin sai kansa. An gane? Da haka wannan ma yana taimaka malamai.
In za ka yi wa'azi, ko malam ne kai, ka yi wa kanka me? Wa'azi, ka manta da wanda suke gabanka. Kawai ka yi wa kanka me? Wa'azi. Daga wanda ya fahimci kana wa kanka wa'azi, shi ma ya ɗauka daga me? Daga wannan wa'azin da kake wa kanka, sai ka tarar gabaki ɗaya an tsira. Sika ne mashahuri an Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, da shi da babansa duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya jima a duniya sosai, ya yi shekaru sun wuce shekara 100 a duniya. An gane me nake nufi? Shi Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, annahu qala, yake cewa kana nasu umaruna, yace mutane sun kasance ana umarta. Shi yake faɗa, mutane ana me? Umartar su, in ji sa da sahabin manzala ne, ai yada ar-rajulu yadal yumna, mutum ya ɗaura hannunsa na dama ala zira'ihil yusra, akan damtsansa na me? Na hagu, fi salata, a cikin sallah. Haka ake umartar. Dan mun karanta wannan hadisi da makaranta a baya, manzala ce ku ne ake yi wa wannan me? Umarnin. Kaga umarnin nawa? Na annabawa ne. Kuma annabawa ma su ma sun ce Allah ne yawa ya umarce su, kuma annaba suka umarce mu da shi. Shi yasa a sallah ana ɗora hannu akan ne, sai dai dole a sanya ake ɗora hannu. Hadisi ya tabbata akan rusbu wa sa'ad, za ka ɗora haka da haka ne, ba haka ba. In kai haka kuskure ne. Wasu za ga sun yi haka an ɗora akan me? Nan, ba haka ba. Wasu kuma sun yi haka kamar mai jin me? Sanyi, ba haka ba ne. Haka ake yi. Ko kai wada'u ka ɗora shi, ko kuma kai qabdu ka me? Ka riƙe shi kenan. Ina fata ba sai mun jazabe da nisa ba. Wannan haka ake ɗora, duk da mutane suna bayanin bigiran ɗaurawar. Misali, zaka zo ka tarar ko su Malikiya da kuma wasu 'yan Ahnaf suna tafi a kaza ɗora shi ta hata surra ne, amma dai bai inganta ɗora a ƙarƙashin me? Cibiya ba. Ana ɗora shi ne in alal me? A sadar, akan me? Ƙirji. Shi yasa wasu malamai suka ce ɗaura shi domin maudu'i na niyya na mutum, suka ce zuciya ce. Shi kuma ɗan adam abin da yake mutuntawa sosai ɗaura hannu yake akai ya me? Ya riƙe shi. Wasu suka ce kuma a'a, alama ce ta nutsuwa da kuma sauraro, kamar tazalluli ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai maganganu sosai, amma ko ma menene dai, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ibn Malik ya rawaito manzon Allah kuma in dai yana sallah, yana tsaye a sallah, to hannunsa na dama yana kan hannunsa na hagu akan kirjinsa. Haka manzon Allah yake sallarsa, in ji Anas ibn Malik, kuma hadisi ne ingantacce. Qala Abu Hazim, Abu Hazim yake faɗa, shine Salama ibn wa? Salama ibn Dinar yake magana, yake cewar la a'lamu, amma ni ba ni da masu abin da yake ilimi na na kokuwa, illa face annahu yanmi zalika, kamar yarfa'u zalika ila nabi. Wannan magana yana kai ta zuwa gawa manzon Allah. A wata ruwa yana cewa yun ma zalika, sai ya kawo shi bil bina'i alal mai majhul. Kaga bai faɗi wanda yake nema in ta ba kenan. An gane me nake nufi? Aka ce da kai ne hadisi kamar yarfa'u, ya kai hadisin ga manzon Allah. Ba na so mu jaje nisa. Dama idan sahabi ya ce an umarce mu, mu a ka'ida na hadisi an ɗauke shi a matsayin yana da hukunci na me? Na marfu'i. Da haka wannan maganar da ya faɗa bai rusa hadisin ba, yana so ya kawo tasrihi ne na cewar hadisi ne mai marfu'i. Amma dai dama duk inda sahabi ya ce an umarce mu, hadisin yana da hukumul mai arrafa'i, hukuncinsa shine an kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an ya fito ya tasrihi ya ce qala rasulullahi, to kaga za mu ce da ku an yi tasrihi bil mai bil rafa'i. Amma ya ce an umarce mu, to kuma hukuncinsa shine me? Ya kai hadisin ga manzon Allah ne. Da haka wannan rikita rikita na shi Abu Hazim, yanni ko yunma ko abin da ya kama da haka, yana da tabbas bai da tabbas akan an yi rafayin hadisin ko ba a yi rafa'i ba, iya wannan kalmar ta ishe mu. Wallahu tabaraka wa ta'ala lamma za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala. In akwai tambaya a gurguje sai ni, in babu kuma in ya so sai mu abin nan. Allah mana jagoranci.